أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليك من أنبائها، ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل، كذلك نطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
جزاك الله خيرا.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
بارك الله فيك. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, muna wa Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Talata, wanda yake daidai da 18 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ga dukkan alkhairai da ke cikin wannan wata na Ramadan. A kamar yadda jiya muka fara karatunmu cikin aya ta 177 cikin Suratul Baƙara, kuma muka yi magana kan gaba guda da ya shafi rukunan imani guda shida, wanda aya ce da take ɗauke da bayani game da haƙiƙanin imani. To insha Allahu yau za mu je gaba ta biyu a cikin ayan, shine abin da ya shafi imani da ranar lahira, wato imani da ranar ƙarshe, wanda wannan yana daga cikin rukunan imani guda shida. Araran makaranto mana ayan. A Ubangiji Allah yana cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Jazakallahu khairal jaza. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billah. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa imani ba shine kawai ku fiskantar da fiskokinku ta mahudar rana ko mafaɗanta ba, sai dai imani shine wanda ya imani da Allah. Jiya mun yi maganan abin da ya shafi imani da Allah. Wannan rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Ba ta yanda mutum zai zamo mumini imaninsa ya amfane shi sai ya gaskata Allah, ya kaɗaita Allah ta fiskar rububiyya, ubangijintaka kenan, ya kuma kaɗaita Allah ta fiskan uluhiyya, allantaka. Duk wani abu na ibada ba zai sarrafa ga kowa ba sai ga Allah, kuma sai ya kaɗaita Allah cikin sunayensa da sufofinsa. To abu na biyu shine wal yawmil akhir. Yana daga cikin rukunan imani da kuma imani na hakika shine imani da ranar lahira, wanda shine yawmul qiyama kenan. An kira shi ne da wannan suna yawmul akhir, ranan ƙarshe, saboda rana ce laisa ba'dahu yau, rana ce da babu wani rana, babu wata rana bayanta. Wa ma'anahu al-i'tiqad, ma'anan imani da ranan ƙarshe shine ka ƙudurce, ka gaskata, ka yi imani na yanke game da wannan rana ta tashin kiyama, da kuma imani da duk abin da Allah ya ba da labari game da shi a wannan rana ta tashin kiyama da abin da zai biyo baya. Kamar yadda Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin haka cikin littafinsa mai girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya yi bayani game da wannan rana da abin da zai kasance tun bayan mutuwa zuwa fitinan kabari zuwa ni'imar aljanna. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa dangane da abin da ya shafi azabar kabari, Allah ya ce wa haƙa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'radun.
وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Jazakallahu khairan. Kafin tashin kiyama akwai abubuwa da za su faru, akwai mutuwa, akwai kwanciyan kabari, imma cikin ni'ima ko cikin azaba. Allah kiyashe mu. Me yake tabbatar da akwai azaban kabari? Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa game da Fir'auna da mutanensa, Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'a Adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Ubangiji Allah ya ce wuta za a dinga bijiro musu da ita safiya da maraice fir'auna. Wannan yake tabbatar mana da azaban kabari. Wannan kafin kiyama ta tsaya kenan a je lahira, domin shi kabari rayuwan barzau daman imma raudatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufratin niran. Shi ramin kabari ɗayan biyu ne, ko dai ya zamo dausayi ne daga cikin dausayi na aljanna da mutum zai dinga shan ni'ima in yayi mai kyau ya dace da rahamar Allah, ko kuma ya zamo masa rami ne daga cikin rami na azaba na wuta. Allah ya sauke. Allah ya ce ranan da kiyama kuma za ta tsaya, Allah zai ce adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, ku shigar da fir'auna da mutanensa mafi tsananin azaba. Allah ya kiyashe mu. Wannan yake tabbatar mana lalle akwai azaban kabari, akwai ni'imar kabari ga bayin Allah na ƙwarai. Sannan wa qiyamu sa'a yana daga cikin imani da ranan ƙarshe, wato yadda da tashin kiyama da za a yi, kamar yadda Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da haka. Allah ya ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Ubangiji Allah ya ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, lalle tashin kiyama aba ce mai zuwa, za ta zo, babu kokonto, babu tantama game da tashin kiyama, tabbas za ta zo, za ta zo. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, kuma Ubangiji Allah zai tada duk waɗanda suke cikin kaburbura suka lalace suka zamo ƙasa, duk Allah zai tada su. Saboda haka tashin kiyama gaskiya ne, yana daga cikin rukunan imani guda shida. Duk wanda yake kokonto ko yake tantama game da wannan tashin kiyaman, to ya rusa imaninsa. Don haka Allah yake cewa za'amal lazina kafaru allan yub'asu.
الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa za'amal lazina kafaru allan yub'asu, waɗanda suka kafurce, kafurai sun riya cewa ba za a tada su ba, in sun mutu sun lalace sun zamo ƙasa, ba wani tashin kiyama. A riyawansu Allah ya ce kul bala wa rabbi. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce na rantse da Ubangiji na, latub'asunna, wallahi za a tada ku, summa latunabba'unna, sannan in an tada ku ɗin nan a kiyama za a sanar da ku, za a ba ku labari bima amiltun, game da duk abin da kuka aikata a duniya na alkhairi ko na sharri. Wa zalika ala Allah yasir. Ubangiji ya ce kuma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah, ya yi ku daga babu ma, sai don kun lalace ne zai kuma kasa dawo da ku? Ai tun da aka riga da aka halice ku an gama komai, domin halittar ta fi wahala akan ta sake mai da ita. In dai har ka yadda an yi ka, to magana ta kare. Saboda haka tashin kiyama ta da mutane bayan sun mutu wannan gaskiya ne, kuma dole mutum ya yi imani ya gaskata. Duk wanda yake da tantama da kokonto a kai, to imaninsa akwai matsala, ba zai zamo cikakken mumini ba sai ya yadda da wannan. In har yana kokonto ko bai yadda ba, to wannan ya rusa masa imani, domin kafirai su ne masu tantama, Kamar yadda Ubangiji ya gaya mana. Hakanan yana daga cikin imani da tashin kiyama, ranar tashin kiyama, yadda da cewa akwai hisabi idan an yi tashin kiyama, kamar yadda Ubangiji Allah yake cewa yawma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiya.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Jazakallahu khairan. Ubangiji Allah madaukakin sarki yake cewa yawma izin tu'raduna, a wannan rana ta tashin kiyama za a bijiro da ku, kuma la takfa minkum khafiya, babu wani abu mai ɓuya naku da zai ɓuya a wannan ranan. Za a bijirar da mutane kowa da kowa, duk abin da mutum ya yi kuma za a bijiro da shi, gashi nan rubuce na gani. Allah ya ce faman ya'mal miskala zarratin
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ubangiji Allah ya ce duk wanda ya aikata daidai da ƙwayan zarra na alkhairi to zai gani a cikin littafinsa. Za a zo da wannan aikin da ya yi duk ƙanƙantansa, ba za a zalunce shi a hana shi ba, za a rubuta masa, zai ga ga abin da yi komin kashinsa. Hakanan duk wanda ya aiki na sharri komin ƙanƙantansa ba za a mance da shi ba, sai ya ga abin da ya aikata a wannan ranar. Babu abin da zai ɓuya ga Allah. Don haka Ubangiji Allah ya ce fawa rabbik lanas'alannahum ajma'in.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Ubangiji Allah ya ce na rantse da Ubangijinka. Shi Allah yana iya rantsuwa da komai, yana iya rantsuwa da duk abin da ya ga dama, don shi ne Ubangiji, shi ne mahaliccin kowa da komai. Amma mu bayi bai halatta mu rantse da wani abu ba. Ba a rantsuwa da aradu ko kwaran kwatsa ko ɗakin Ka'aba ko annabi ko wata halitta kowace iri ce. Annabi ya ce man kana halifan falyahlib billah, duk wanda zai yi rantsuwa yayi da Allah. Duk wanda ya rantse da wani abu ba Allah ba kuma faqad kafara aw ashraka. Wannan ruwaya yake nuna ya kafirta ko ya shirka. To Allah a nan ya rantse da kansa ya ce lanas'alannahum ajma'in. Allah ya ce wallahi sai mun tambayi mutane gaba ɗaya, kowa za a tambaye shi kan abin da yi. Amma kanu ya amalun, za a tambaye su gaba ɗaya kafurai mujrimai game da abin da suka yi. Kawai sai bayin Allah da Allah ya musu rahama wanda za a ɗauke musu hisabi. Saboda haka Allah ya ce game da mujrimai da kafurai wa in kana miskala habbatin min kardalin.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Ubangiji Allah ya ce wa in kana miskala habbatin min kardalin, idan ya kasance koda da ƙwayan koma ne, Allah ya ce za mu zo da shi. Duk abin da mutum ya aikata komin ƙanƙantansa, ko da daidai da kaman ƙwayan koma ne, saboda ƙanƙanta Allah ya ce sai mun zo da shi. Wa kafa bina hasibin, Allah ya ce mun isa masu hisabi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wani hadisi, ya ce ma minkum min ahad illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjiman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da ɗai face sai Allah zai yi magana da shi, babu wani tafinta a tsakaninsa. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. Fayanzuru aymana min fala yara illa ma qaddam. Mutum zai dubi damansa, ba abin da zai gani sai abin da ya aikata. Wa yanzura ash'ama min, zai dubi hagunansa, nan ma fala yara illa ma qaddam, ba abin da zai gani sai aikinsa, abin da ya aikata. Wa yanzuru baina yadai fala yara illa nar tirqa'a wacha. Idai dubi gabansa, ba abin da zai gani a gabansa banda wuta da take fuskantansa. Fattaqun nar, saboda haka annabi ya ce ku ji tsoron wuta da Allah ya tanade ta, walau bi shikki tamratin, ko da da tsagin dabino, ku dinga yawaita sadaka, ku dinga sadaka don ku tsare kanku daga wuta, domin sadaka tana kauda fishin Allah. Walau bi kalima tayyiba, ko da da kyakkyawan kalma, in ma ba ku da abin da za ku yi sadaka, ku rinka faɗin kyakkyawan kalma, ita ma sadaka ce. Umarni da kyakkyawa sadaka ce, kabbara sadaka ce, hamdala sadaka ce, hauƙala sadaka ce. To wannan kenan. Sannan yana daga cikin imani da ranan ƙarshe ka yadda da siraɗi, ka yadda cewa tabbas siraɗi gaskiya ce, akwai siraɗi, kamar yadda Allah ya ce wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Ubangiji Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikinku face sai ya zo mata, sai ya gangara ta kan siraɗi, sai ya bi ta siraɗi. Ba wanda zai je aljanna sai ya ƙetare siraɗi. Da haka Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Abu ne tilas, dole ne, Allah ya riga da ya hukunta haka, ba makawa, ba shiga aljanna sai an bi siraɗi. To menene siraɗin nan? Hadisai da yawa sun zo suna magana akan siraɗi. Wata gada ce akan da za a sa tsakanin wuta da aljanna, sai ka ƙetara ta ka shiga aljanna. To wajen ƙetara wannan ne mujrimai masu miyagun ayyuka, masu aikata masha'a a rayuwarsu ta duniya da saɓon Allah, to a nan za su samu matsala. Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minat.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Ubangiji Allah ya ce a ranar yin za ka ga muminai maza da mata haskensu na tafiya a gabansu, saboda gada ce mai tsayi, ga kaifi, ga tsiriri, ga duhu. In ba haske ta ya za ka yi, ko da haske ya za ka ƙetara, ballantana ga duhu. To amma muminai su za su ga haskensu a gabansu, zai haska musu hanya, za su ƙetara. Allah ya samu a cikinsu.
Ya tabbata cikin hadisin shafa'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yu'ta bil jisri fayuj'alu baina zaharai jahannam. Za a zo da gada wanda ake kira siraɗi, za a sa shi akan jahannama ta yanda ba yanda za a je aljanna sai an ƙetare nan. Ƙulna ya Rasulallah, sahabbai suka ce, muka ce ya manzan Allah, wamal jisru, menene jisrun nan, gadan nan? Shine yake musu bayani, wani hanya ne wanda yake ga tsantsi ga kuma wasu abubuwa masu jawo mutum, wanda yana ƙoƙarin wucewa ƙugiyoyi suna ƙoƙarin wabto miyagun ayyukansa, kuma ƙasa wuta ne, kana subucewa wuta za ka yi, Allah ya sauke. A yayin da wasu muminai da su wuce irin wannan waje mai hatsari kaman walƙiya walai ya wuce, Allah ya samu daga cikinsu. Wasu za su wuce, Annabi ya ce kaman iska fu sun wuce. Wasu kuma ka ajawidil khiyal, wasu za su zo kaman ingarman dawakai da su wuce da gudu. Fanajin muslim wa najin makdush wa makdus fi nari jahannam. Saboda haka mutane za su karkasu, wani zai wuce ya kuɓuta ya tsira ba abin da zai taɓa shi, wani kuma zai wuce da ƙyar an faffasa shi, an yayyage jikinsa, wayannan ƙugiyoyin sun faffasa shi, sun ɓarɓarka shi. Wani kuma duk da haka ba zai iya wucewa ba, magdusun fi nari jahannama, zai wantsala ne saboda miyagun ayyukansa, ba zai iya ƙetarawa ba. Dole wa'annan miyagun ayyukansa za su ja shi wuta, sai ya shiga wuta an yi babbaka shi. In ya so daga baya, tunda dai musulmi ne, gwargwadon imaninsa, in an masa azaba gwargwadon laifinsa a zo a cire shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan hadisi al'imamu Bukhari ya fitar da shi. Abu Sa'id ya ce labari ya iske mu cewa, Allah ya ƙara masa yadda, sahabi ne, ya ce balagani annal jisra adaqqu min ash-sha'ra wa ahad min as-sayf. Ya ce mun samu labari cewa wannan siraɗi, wannan gada ta fi gashi tsiriranta, sannan ya fi takwabi kaifi, kuma a ce za ka bi kai ka wuce, kai in ba rahamar Allah ba ya za a yi? To amma duk mumini da ya kiyaye Allah, Allah zai kiyaye shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihfazillaha yahfazka, ka kiyayi Allah sai Allah ya kiyaye ka. Duk wanda ya kiyaye Allah, yake abin da Allah yake so, yake barin abin da Allah baya so, yayi takawa, Allah zai tsare shi, zai wuce wannan siraɗi cikin sauƙi. Wannan hadisin cewa ya fi gashi tsiranta, ya fi takwabi kaifi, hadisi ne da al'imamu Muslim ya fitar. Hakanan Allah ya ce amma masu takawa, Allah ya ce za mu tsiratar da su. Sannan yana daga cikin imani da ranar lahira ka yadda da abin da ake kira almizan, mizani, sikeli. Ka yadda gaskiya ne akwai sikeli da za a zo da shi ranar tashin kiyama na auna ayyukan mutane, kowa za a auna aikinsa. Ubangiji Allah ya ce wa nada'ul mawazin alqist.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa nada'ul mawazin al-qist. A wannan rana Allah ya ce za mu sa ma'aunai na adalci, skeli ne na adalci, ba cuta ba cutarwa. Abin da kai shi za ka gani, ayyukanka, maganganunka, abin da kake yi masu kyau da marasa kyau su za a auna. Allah ya ce za mu zo da ma'auni na adalci ranar kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wata rai da za a cuce ta da wani abu, a zalunce ta da wani abu, a sa mata abin da bata yi ba, ko wani abin da ta yi na alkhairi a hana ta wani abu, babu. Duk abin da kai shi za a auna. Don haka Allah ya ce wal waznu yawma izinil haqq faman thaqulat mawazinu.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Ubangiji Allah ya ce ma'aunin auna ayyuka a wannan rana na tashin kiyama gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Duk mai tantama akan wannan ko mai shakku ya warware imaninsa. Kuma Allah ya ce a wannan rana faman saqulat mawazinu, wanda ma'aunin ayyukansa yayi nauyi, kyawawan ayyukansa da maganganunsa suka yi nauyi, suka rinjayi munanan ayyukansa, Allah ya ce fa'ula'ika humul muflihun, wa'annan su ne masu rabauta, Allah ya samu a cikinsu. Amma Allah ya ce wa man kaffat mawazinu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Ubangiji Allah ya ce wa man kaffat mawazinu, wanda kuma aka samu ma'auninsa ya yi sakoko, kyawawan ayyukansa sun yi sakoko, munanan ayyukansa su suka yi nauyi, suka yi rinjaye. To Allah ya ce fa'ula'ika allazina khasiru anfusahum, irin wa'annan su ne waɗanda suka yi hasaran kawunansu, Allah ya kiyashe mu. Me yasa? Allah ya ce bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda abin da suka kasance game da ayoyinmu suke zaluntan kansu, abin da aka hana su suna yi, abubuwa da ya kamata su gaskata su yi imani suna ƙaryatawa. To dai da wasu wa'annan daga cikin ayoyi na ƙur'ani da suke tabbatar da hisabi da tashin kiyama gaskiya ne. Sannan har ila yau yana daga cikin imani da ranar tashin kiyama ka yadda da raba takaddu da za a yi, kowa za a bashi takaddan aikinsa. Wasu da dama Allah ya sa muna ciki, wasu da haguna Allah ya kiyashe mu. Don haka Allah ya ce wa iza suhufu nushirat.
وإذا الصحف نشرت.
Allah ya ce idan takaddu aka raba su, wannan yake tabbatar mana takaddun ayyuka za a rubuta, za a raba su, kowa zai samu takaddan aikinsa. Daman duk abin da kake, Allah ya wakilta ma kowa mala'ikun da suke rekodin, suke rubuce duk abin da yake yi, kamar yadda Allah ya ce ma yalfizu min qawlin.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ba abin da mutum zai furta face akwai mala'iku masu rubutu suna nan, ɗaya ta dama duk abin da ka faɗa mai kyau zai rubuce, na hagu na kuma aikinsa munananka ya rubuta. To ranar tashin kiyama duk abin da ka yi nan za ka gan shi, ga shi nan duk abin da ka aikata an zo da shi. Da haka Allah ya ce wa wudi alkitab fataral
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wannan rana ta tashin kiyama, wa wudi alkitabu, za a ajiye littafi na ayyukan bayi, kowa da nasa. Fataral mujrimina mushfiqin, zaka ga mutane mujrimai suna tsoro game da abin da yake cikin wannan takarda nasu, saboda sun san abin da suka yi, sun ga abin da suka yi bayi da kyau. Wa yaqulun, Allah ya ce za su dinga cewa ya wailatana, kaitanmu, mali hadhal kitabi la yugadiru sagira wala kabira. Wani irin littafi ne wannan bai barin duk wani ƙaramin abu, gashi nan da muka yi sai an gani, sai an zo da shi, babu wani ƙaramin abu ko babba illa a hasaha, face sai ya ƙididdige shi, gashi nan an lissafo shi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, za su samu duk abin da suka yi, gashi nan an zo da shi. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ya ce Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba, abin da bai yi ba a ce ya yi, ko abin da ya yi na alkhairi a ce bai yi ba a hana shi, babu. Allah ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, ya ku bayina na haramta wa kaina zalunci, kuma na mai da shi a tsakaninku haramtaccen abu, saboda haka kar ku yi zalunci. Ranan mutum zai ga abin da yi ne, kamar yadda a cikin Inshiqaq, kuma in ka ga takaddan, kowa za a ba shi takadda, wasu za a ba su da hannun dama, Allah ya sa muna cikinsu, su ne za a zo ta gaba cikin mutunci, wasu kuma da haguna za a ba su, da hagunan ma ta baya, ta hanyar azaba da uquba. Don haka Allah ya ce fa'amma man utiya
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yamini, wanda aka bashi littafinsa da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wannan da sannu da a masa hisabi mai sauƙi. In dai kaga an baka ta dama, to hisabi mutum zai yi sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai koma ga iyalansa cikin farin ciki, yana nuna musu littafi na gashi nan an bani ta dama, ga aikin da na yi. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Ubangiji ya ce amma wanda aka bashi littafinsa ta hagun, Allah ya kiyashe mu. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri, wanda aka bashi littafinsa ta bayan bayansa, to wannan fasaufa yad'u subura, da sannu zai dinga kiran halaka, ya shiga uku kaitonsa. Wa yasla sa'ira, kuma zai shiga wutan sa'ir. Allah ya tsare mu. Wannan yake nuna man yu'ta kitabahu bi yaminihi, wanda duk za a bashi littafinsa ta dama, to za a zo masa ne ta gabansa. Wa man yu'ta kitabahu bi shimali, wanda kuma za a bashi littafinsa ta guna, yu'tahu min wara'i zahrihi, za a zo masa da shi ne ta bayan bayansa, sai an burma hannun ta baya a ja a miƙa masa cikin azaba. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka Duka wa'annan yana daga cikin imani da ranar lahira. Mu yadda aljanna gaskiya ce, ni'imarta gaskiya ce, mu yadda wuta gaskiya ne, azabanta gaskiya ne, kamar yadda Ubangiji ya ce fattakun narar lati waquduha an-nas.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Jazakallahu khairan. Da haka Ubangiji Allah madaukakin sarki yake nuna ku ji tsoron wuta. Wannan yake nuna tabbas gaskiya ce, wuta tana nan, Allah ya riga da ya tanade ta. Ya ce makamashin wannan wuta kuma da ya tanada su ne mutane da duwar watsu. Allah ya ce ya yi tanadinta ne wa kafurai da masu butulci wa Allah. Su kuma muminai Allah ya ce ka masu albishir, wa bashirin lazina amanu wa amilu salihat.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Jazakallahu khairal jaza. Ubangiji Allah ya ce wa bashirin lazina amanu wa amilu salihat. Allah ya ce ka yi albishir ma duk waɗanda suka yi imani suka inganta imaninsu, babu wani gauraye na shirka, kamar yadda muka yi bayani. Sun yadda da tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat, ba sa kiran wani tare da Allah, ba sa wa Allah shirka da komai da kowa. Allah ya ce ka musu albishir cewa suna da gidajen aljanna. Allah ya sanya musu a cikinsu. Saboda haka ya ku ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda muka ce imani da wannan rana da abin da zai biyo bayanta da abin da zai faru cikinta yana daga cikin rukunan imani guda shida. To menene fa'idan wannan imani da wannan rana? Kuma me wannan imani da wannan ranan me yake lizimtawa, me yake haifarwa? Imani da wannan rana, duk wanda ya imani da wannan rana na haƙiƙa, to wannan imanin yastalzimu listi'dad bil amal. In dai da gaske yayi imani, to wannan imanin zai lizimta masa yin aiki na ƙwarai. Wannan imanin zai lizimta masa gujewa aiki na kafirci da ayyuka na halaka. Saboda me? Yana tuna wannan rana, ya yadda gaskiya ne, abubuwan da muka faɗa duk gaskiya ne. To wannan zai lizimta masa kintsi da shiri na kyawawan ayyuka domin fuskantar wannan rana, din ya san tabbas za ta zo, kamar yadda Allah ya faɗa. Saboda haka shi yasa za mu ga Allah yana gwama imani da ranan tashin kiyama a wurare da yawa. Sai Allah ya haɗa imani da Allah da ranar tashin kiyama. An ya ƙuma al'abdu bi da'atihi, ma'ana Allah yana gwama imani da cewa bawa ya tsaya wajen yi masa ɗa'a. Wanda ya ce shi mumini ne, ya gaskata Allah, ya yadda kiyama gaskiya ne, to dole ya zamo yana aikata kyawawan ayyuka, yana nisanta munanan ayyuka.
Ba zai yi mutum ya ce ya yadda da Allah gaskiya ne kuma ya zo yana wa Allah shirka ba, ko ya zo baya kintsi da tanadi ma wannan ranan. In har da gaske kake ka yadda kiyama gaskiya ne, to za ka dinga guje ma duk abin da zai zamo ma bala'i da halaka a wannan ranan. Duk abin da zai zamo ma alkhairi kuma za ka dinga kwaɗayin aikata shi a wannan rana. Saboda haka gwargwadon ƙarfin imanin mutum, gwargwadon aikinsa, gwargwadon sakwakon imaninsa, gwargwadon yawan saɓawansa. Kamar yadda Ubangiji Allah Madaukakin Sarki a wurare da yawa yake alaƙanta imani da ranar tashin kiyama da imani da Allah, kusan tare suke tafiya. Wal imanu bil yawmil akhir, kuma shi imani da wannan rana na ƙarshe yana daga cikin amfaninsa da fa'idansa shine annahu yugrisu fin nufus mahabbatal khair. Duk wanda wannan imani ya zauna a zuciyarsa, to za ka ga abin da zai fa'idanta, zai amfani wannan imanin, zai dasa masa san alkhairi a zuciyarsa, kuma zai dasa masa ƙin sharri da munanan ayyuka a zuciyarsa. Wal hirsu ala isda'il ma'ruf, wannan zai sa masa sanyin ayyukan alkhairi, saboda yana tuna wannan ranan, yana tuna sakamako da Allah ya tanada a wannan rana ga waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, yana tuna mummunan sakamako na azaba da Allah ya tanada ga waɗanda suka saba suka muna na ayyuka a wannan rana. Saboda haka daga cikin fa'idar imani da wannan rana, zai dasa wa mutum son alkhairi da ƙin sharri, zai gyara mutum ya zamo mai son ayyukan alkhairi, mai guje wa saɓon Allah. Shi yasa in manzon Allah zai hana wani abu, sai ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kaga da yake so yayi umarni da alkhairi, sai ya ce duk wanda ya yadda da Allah gaskiya ne, ya yadda kiyama gaskiya ce, ba kokonto baya tantama, to annabi ya ce in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi, ko kuma ya ja baki ya yi shiru. Domin ba abin da yake kai mutane wuta irin abin da bakinsu ke girba. Yanzu nan za ka faɗi kalma ɗaya tak, kai baka ɗauke ta komai ba, a sanadiyar wannan kalman mutum zai je wuta, zai faɗa wuta. Innar rajula la yatakallamu bil kalima la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannam. Kalma ɗaya mutum zai iya faɗa ya faɗa a wutan jahannama. Kuma muna gani mutane nawa suke faɗan kalmomi masu muni irin na shirka wanda yake ruguza musu aiki. A yau haka a garin nan ana samun masu kiran wani Allah Allah, wanda wannan kalma ce mai ruguza musulunci. Duk wanda yake da wannan aƙidar, to aƙida ce ta kafirci. Kuma an samu 'ya'yan musulmai suna shiga suna faɗawa aƙida ta wahdatul wujud. Su a wajensu koma me ma Allah ne, wal iyazu billah. To mu sani imanin mutum, mutum ba zai taɓa zamowa mumini musulmi ba sai ya zamo imaninsa ya inganta shi, ya tsaftace shi daga dukkan wani abu na shirka, na yi wa Allah tarayya.
Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce a kodayaushe, ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce a kodayaushe, ya ba mu ikon guje mata. Abu na gaba shine za mu yi magana kan abin da ya shafi wal mala'ika. Bayan Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billah. Imani na hakika shine wanda ya imani da Allah wal yawmil akhir, kuma imani na hakika shine wanda ya imani da ranar lahira, ya yadda kiyama gaskiya ne. To na uku shine wal mala'ika, wanda shine za mu tashi gaban Allah ya so. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan imani, mu rayu a kai, mu mutu a kai. A nan za mu tsaya. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhairi yuhyi wa yumitu ala kulli shay'in qadir. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم أئنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da siffofinka mafiya ɗaukaka, dukkan mabukata a cikinmu ka san bukatan kowa, duk mai wata buƙata ya Allah ka biya masa bukatarsa, duk wani mai wata damuwa Allah ka yaye masa, masu matsaloli Allah ka yaye musu, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu daga cikin waɗanda zai ‘yanta gabarin shiga wuta har abada a wannan watan. Walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya biya da aljanna.